Saboda haka Iran gwamnati ne na Shi'a, amma kasantuwanta a matsayin gwamnatin Shi'a tana faɗa da gwamnatin Musulunci Ahlus Sunna. Ai yanzu ba wai faɗa ne da gwamnatin Ahlus Sunnan kai tsaye ba, yanzu faɗa ne da kafirai. Mushajara da matsalan da ke tsakaninsu da Ahlus Sunna wannan daban. Da akwai abubuwan da suka yi wa musulmai Ahlus Sunna wanda bai dace ba a baya, an haɗa kai da su aka kau da gwamnatin Taliban, aka kashe mutane bila adadin, kuma hadda haɗin kansu da wasu kafirai na duniya. To yanzu kaga ga abin ya sake dawowa. To wancan jarrabawa ne inda gangan suka yi, kaga yanzu gashi sun gani. Haɗin kai da kafiri ya halatta, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum fasiquna. Kuma nan shine gangancin da ita ma kanta Saudiya take so ta yi, neman haɗin kai tare da wa? Da Amurka akan mene? Yakan wasu ƙasashe. So saboda haka kaga wannan akwai lamari na siyasan duniya da harkan diflomasi na duniya, wanda yake abin da ya fi cancanta ga musulmai a yanzu a fahimta ta shine mu yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Iran nasara. Yawa. Saboda a yanzu dai ba faɗa suke da musulman ba, inda faɗa suka tunkari ƙasashen musulmi, to za mu yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ƙasashen musulman nasara a kansu. Ina fata an gane. Amma yanzu suna faɗa ne tsakaninsu da wa? Suna faɗa ne tsakaninsu da kafurai. To saboda haka duk lalacewar namu za mu masa addu'a Allah ya bashi nasara akan wancan. Saboda haka suna faɗa ne da Isra'ila da Amurka. To Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata Amurka.
Amin.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata Isra'ila. Allah ya kawo ƙarshen su. Allah ya dammara su. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulman duniya akan kafurai.
Amin.
Saboda Isra'ila ta cutar da mutanen Gaza, ta cutar da Falastinawa matuƙa sosai. Duk da su ma mutanen Gaza da Falastinu ɗin ruwa biyu wake-wake ne. Yawa, abu ne wanda yake buƙatar sanin siyasan duniya da al'amuran da suke gudana a can. Yawa, Filistinawa sun jima suna fama. Shine kaman ƙungiyar Hamas. Kaga ita ƙungiyar Hamas ƙungiya ce ta tawaye ai a ina? A Filistin take yaƙi da ina? Da Isra'ila. Dama idan ba ka sani ba, kaga in ba kana da bincike mai zurfi akan wannan ba, akwai matsala, ba za ka gane ba. Kamar mu ce ne yanzu, kama a ce ƙungiyan, gashi nan da suna ƙungiyan a ce Boko Haram, su suke yaƙi da wata gwamnati, su suke yaƙi da mene? A ce sun yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da wa? Da Isra'ila. Ko yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da wani gari na kafirai, suna faɗa da su. Kaga mu kanmu sun bar mu ne? Kuma abubuwan da suka yi wa musulunci da musulmai da a manta a tarihi? To shigen kusan abin da ya ta faruwa kenan a baya. To amma da yake mutane da yawa ba su san menene, yaya tarihin Hamas, yaya abubuwan ta, yaya gwamnatin kasan ta yi ta fama da su ba da sauransu ba.
Ne tun da ya magana a majalisa akan banditry, akan dole a ɗau mataki, wannan ba ruwan da shi. Akan wannan abun dole sai mun yaba masa, ba wanda sai ko ɗan guguwa ne shi sai na yaba masa. Waɗanda su suka cuce mu ‘yan iskan kuma da ba sai sun yi magana ba, su ne matsayin su. Kaga sun fi shi lalacewa kamar yadda wani ya faɗa a baya. Su waɗannan sun, saboda su mutane komai sai sun sako siyasa a ciki, harkar banditry ba siyasa. Wallahi ko maƙiyina ne ya tsaya dan a yaƙi wannan mummunar ɗabi'a ta kashe musulmi da tozarta su da komai, duk yadda yake ƙina sai na bi shi, sai na yarda da shi akan wannan, sai na yarda da shi. Da haka wannan rigimar da kuke ta siyasa, ku je can, ku ne kuka san mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba a cikin 'yan siyasa. Amma duk wanda ya wakilce mu yayi magana ta gari, sunansa a gurin mu mutumin kirki, kuma za mu ci gaba da wato sa masa ƙwarin gwiwa don ya ci gaba da yi. Da duk 'yan majalisar sun ɗauki matakin da ya ɗauka, wannan abun zai faru? Ba zai faru ba. Haka Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma addu'a da na mai cewa Allah ya sa ya dinga maimaitawa, ban janye ba. Kuma wannan yana hannun Allah. In Allah ya so sai ya maimaita, in Allah ya so ba zai maimaita ba. Amma ni dai saboda magana dai akan banditry, har yanzu ina maimaita, Allah ya sa ya ƙara maimaitawa dan ya ci gaba da magana akan wannan. Amma a zo an kashe mutane, ana kuma mutane ko ji ba sa yi. Yanzu alƙalin Zaria ya zo ya wani bayani akan wannan kashe-kashen, ya ce a Zamfara akwai wani, akwai wani, akwai wani, amma ka dinga samun yaran 'yan siyasa suna zagin sa. To ba mutanen da ya faɗa babu su, da yake da su me suka yi? Ba sa kallo ake kashe mutanen?
To me suka yi? Yaushe suka taɓa yin jaje? Yaushe suka fito suka yi magana? Wani mataki suka ɗauka? Wallahi ku sani, wannan zaɓen tsakanin azzalumai ne da talakawa. Kowa ya ringa je cewa za mu fito mu yi wannan zaɓen, mu zaɓa, mu tsare, mu kasa kuma mu raka, har a zo a ce mana ga mutumin da zai sa a janye wannan banditry ɗin.
Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Ba an ce yana kafa dokar wa'azi ba? A kafa, a kafa, a kafa dokar da Allah ya tsine muku.